بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 8 ga watan 6 shekara ta 1439 Hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan 2 shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 25 a cikin wannan littafi mai albarka na Alkaba'ir na Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala, wanda yau da taimakon Allah madaukin sarki insha Allah za mu tashi ne akan babban zunubi ƙwarai na 19 a cikin wannan littafi, Alkabiratu tasi'atu ashar, shurbul khamri. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. فقد نهى عز وجل في هذه الآية عن الخمر وحذر منها، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا الخمر فإنها أم الخبائث، فمن لم يجتنبها فقد عصى الله ورسوله واستحق العذاب بمعصية الله ورسوله. قال الله تعالى: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما نزل تحريم الخمر مشى الصحابة بعضهم إلى بعض وقالوا: حرمت الخمر عدلا للشرك. وذهب عبد الله بن عمرو إلى أن الخمر أكبر الكبائر، وهي بلا ريب أم الخبائث، وقد لعن شاربها في غير حديث. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر وكل خمر حرام، ومن شرب الخمر في الدنيا ومات ولم يتب منها وهو يدمنها لم يشربها في الآخرة. رواه مسلم. وروى مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن على الله عهدا لمن يشرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال. قيل: يا رسول الله، وما طينة الخبال؟ قال: عرق أهل النار أو عصارة أهل النار. وفي الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من شرب الخمر في الدنيا يحرمها في الآخرة. Malam ya ce babban zunubi, babban laifi na wato 19 shine shan giya. Bai yi ta'arifin giya ba shi Imamu Zahabi, amma dai a taƙaice abin da ake nufi da giya shine alhamru ma khamar al'aqla. Giya suna ne mai faɗi, amma abin da ake nufi da giya shine duk abin da ya bugar da hankali. Ina so da Allah ku fahimci wannan definition din. Ba sai mutum ya je ya ɗauki burkutu ya sha ba, ko ya ɗauki kwalba ta giya ya kwankwada ba, ko ta kamfanin kaza ko ta kamfanin kaza ba. Abin da ake nufi da giya ma khamar al'aqla, abin da ka sha shi da nufi kuma ya bugar da kwakwalwarka, ya canja maka tunani, ya fitar da kai daga hayyacinka saboda wata biyan buƙata taka, wannan shine giya. So duk abin da Allah ya faɗa a nan akan innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan ya shafi wannan. Kaga wiwi ma giya ne.
Kamar yaya wiwi giya ne? Wiwi kaga ba ruwa ba ne, wani ganye ne ake sha. To idan an sha shi yana aiki irin na giya, haka ne? Burkutu, giyar dawa ko giyar masara da ake zo ake kada ta kamar koko ana sha, tana bugar da hankali, ita ma giya ne. Sai wani ya je ya samu shalisho ya ta ɗurawa yana shaƙa kamar yadda yake shaƙa angulu, sai ya bugu. Ko ya je shaƙa angulu ɗin shi ma sai ya bugu, shi ma giya ne. Da wanda ya je ya ɗebi ruwan kwata ko yashin kwata ya zuƙa saboda ya bugar da kansa, ya fita daga tunaninsa, wai ya canja yanayi, shi ma giya ne. Da wanda ya je ya sha Valium, maganin bacci, ya sha ta overdose ya bugu. Da wanda ya je sha Benylin ya wuce ka'ida saboda wata biyan bukatarsa, shi ma giya ne. Da wanda ya je sha kaza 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 sauran. So ku gane giya, alhamru ba wai ana nufin ruwan giya ba kawai. Ai ni ba na shan giya, amma yana ce yana shan wiwi yana buguwa, dan giya ne kai ma. Wani kuma kaga shalisho yake sha saboda talaucinsa ya yi yawan da ba zai iya zuwa je shi ya sai giyar ba, sai zai nemi shalisho na facin keke sai ya sha ya bugu. Daman menene ma'anar buguwa? So giya ƙazamtacciyar aba ce da Allah baya santa. Amma ina so na shaida muku cewa da Allah maɗaukin sarki ya yi magana a wannan aya, ya lissafo wannan abubuwa da mutane suke yi, ba giyar kaɗai ya lissafo, akwai caca a ciki, akwai irin yadda suke yin caca su ta suna amfani da wasu alƙaluma a lokacin Larabawa. Idan wani nasu ya tsaya to shi ya ci, in wani nasu ya kaza, su lido ɗin nan da ake yi da sauransu. Mu ma duk yanzu duk ana yin su. Yanzu gidajen caca a garin nan, gidajen caca, gidajen caca, kaga Allah ya haramta caca ai a nan ko? To suna nan ƙwarorin nan da kuke gani, an san ƙwarori ko? To su suka fi kowa iya caca. To kuma suna buɗe wasu gidaje na caca a kasuwanni, suna yi ɗan kiosk kiosk, irin kiosk kiosk na masu waya yanzu shi ake yi. Sai su je bakin wata babbar kasuwa sai a kafa, sai a zo a ce kashi nan ka zo ka yi checking, ka sa kaza, ai wane wane ma mai kuɗin ƙasar nan shi ma ya yi, ya ci kaza, ya ci miliyan kaza, wane wane ma a America ya ci kaza. Sai ga mutum ya je ya sayi wani kati yana yagewa yana cika wasu lambobi, shi ma duk caca ne. Mutane ba su ma farga ba, za ga mutane saboda bala'in jahilci layi suke suna sayan wannan, suna cikewa suna yi. Akwai kuma masu yin cacan ta gargajiya, mutum ya zo ya zauna a sa masa ganye a kansa, a saye shi, a saye hularsa, a cinye shi, a cinye komai nasa. Wani wallahi ko takalminsa bai zai koma da shi gida ba, an yi caca an cinye shi. Duka wannan ɗabi'u ne na mutane suna yi a wurare daban-daban na shakatawarsu. So ya kamata mu sani cewa waɗannan abubuwa ne na haram kuma suna fusatar da Allah. Kar ku damu dan an ce misalin wannan haramun ne. A lalle Allah ya yi hikima da ya haramta shi saboda yana da illata rayuwar ɗan adam. Misali ɗaya nake so na buga mana akan giya. Da ana shan giya, tabbas da ana shan giya. Daga baya Allah ya saukar da wannan ayar, har ana cikin musulunci ana sallama ana shan giya. Shine Allah yake faɗa cewa da aka zo ake rage wa giya ƙarfinta, sai aka zo ana cewa Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Kar ku kusanci sallah a lokacin kuna cikin maye. Kenan kaga ku sha, ku sha, ku sha, amma in lokacin sallah yayi to ku nisance ta. To sai aka fara rage yawan shan giya din, har sai da ya zo ya kawo wannan innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijisun. Allah ya ce rijis kazanta ce min amali shaitan, daga aikin shaitan. Kuma Allah ya kaddara shaitan yana son ya gaba da kiyayya A tsakaninku dangane da giya da kuma caca, kuma ya hana ku ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya hana ku yin sallah, shin ba za ku hannu ba? Allah ce ba za ku hannu ba. Misalin da nake so na buga mana, wata rana Ali bin Abi Talib yana da raƙumansa, kamar yadda na taɓa faɗin wannan a karatu, yana da raƙumansa manya-manya masu kyau da Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi, da su yake ɗiban ruwa, da su yake kaza, yana gadara da su, babban jarinsa ne. Wata rana Hamza baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ba haramta shan giya ba, ya je ya samu waɗannan raƙuma na Ali bin Abi Talib, ya yayyanke tozansu da ransu, ya faffasa cikinsu, ba wai yankawa yankan da za a ci ba, kisa na gilla ya musu, ya mai da su gawawwaki mushe. Ali bin Abi Talib ya zo ya gani, ce waye ya yi mun wannan aikin? Aka ce Hamza ne. Hamza? Ka ce ya ƙwarai kuwa. Shikenan ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya Rasulullahi, ga abin da Sayyidina Hamza ya mun, ya kashe mun dabbobi na, raƙuma na, yayi mai, ka zo mu je ka gani. Annabi sallallahu alaihi ya kama hanya ya je don ya ga wannan barnar. Ya je din ya ga barnar. Sannan ya je gurin Sayyidina Hamza zai masa magana. Yana zuwa zai masa magana, Sayyidina Hamza ya daga kai haka yana kallon Annabi, kallo irin na izdira'i, kallo irin na wulakantarwa. A lokacin yana cikin giya, ya yi maƙil, ya kalle shi ya ce ku wani abu ne, ku ba bayan iyayena ba ne ba? Yake gaya manzan Allah sallallahu da kai da Aliyun da waye duk ba bayan iyayena ba ne ba? Sai Annabi ya ce to wannan kuma shi yana cikin giya. Sai aka to wannan yana daga cikin abubuwa da suke ɓata rai, ka ji ba daɗi. Idan mutum ya sha giya yana iya yin wani abun da baya cikin hankalinsa. To sai musulunci ya ƙoƙari ya kautar da mu daga aikata wannan abun na hauka. Ina fatan kuna fahimta. Wata rana a lokacin ba haram shan giya ba, sahabbai suka je gidan wani sahabi, aka ci abinci aka ƙoshi, aka kawo giya aka sha, an ci nama da ƙasusuwa. Ayan Allah ya sa da malam ana gama cin abincin nan da giyar ta kama mutane ta musu maƙil, sai fada ya tashi. Wannan ya ɗauki muƙamuƙi na raƙumi, ka duba fa bakin raƙumi irin haƙorinsa ɗin nan, yana ƙwala wannan fada, wannan ya daki wannan, wannan ya daki wannan, saboda me? Sun sha giya. To ashe kaga hana mu shan giya da aka yi da mu'amala da abin da yake da alaƙa da giya, kamar taimakon mu aka yi, kuma ana so ne mu yi rayuwa mai tsafta, ba ƙazantacciyar rayuwa ba. Imamu Zahabi ya ce a cikin wannan aya ɗin a dunkule, Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani akan shan giya. Shi yasa lokacin da aka hana a sha giyan, Allah yana saukar da ayar shan giya, haramcin shanta, sahabbai suka yi ta kifar da tukwanen da aka dafa giya ɗin a Madina. Tulu-tulu sai mutum ya fito da tulun giya, sai ya hankirar da shi, ya hambarar da shi a ƙofar gida. Kwararo-kwararo za ka giya yana ta zuba a Madina saboda tsabar cika umarnin Allah. Kamar yin lokacin da Allah ya haramta musu cin naman jaki ne na gida, jakin gida donki, ba jakin dawa ba, zebra, shi wannan halal ne, mai raɗin fari da baƙi, nama ne wannan, in dai ka same shi nama ne, da shi da bijimi duk ɗaya ne, ƙwarai da gaske. Amma jakin gida haramun ne. An je yaƙin Khaibar shekara ta 7, sahabbai sun ɗora, an ji yunwa, aka samu naman jaki aka yayyanka aka zuba a tukunya, ta fara bararraka. Sai Annabi ya hango tukwane wuta tana ta ci, ya ce me wannan? Aka ce nama ne. Ya ce naman me? Aka ce na jaki ne. Ya ce to ku zubar da shi, ku faffasa tukwanen, ku zubar ku faffasa tukwane, ma'ana Allah ya hana a ci.
Shine Umar ibn Khattab a lokacin yake cewa, ya Rasulullahi, ko kuma dai mu zubar amma tukwanen mu dan wanke su ko? Ga asarar cin ga nama ba a ci ba kuma ga fasa tukwane. Shine manzo Allah ya ce au zaka, ko hakan ma kuka yi yayi. Haka suka yi ta kifar da tukwanen nan suna zubar da nama, malan lafiyayyen nama da romansa da komai yana bin ƙasa, ya zama najasa, ya zama ƙazanta. Wannan na so ku riƙe shi a babin misali cewa lalle sahabbai suna bin annabi, kuma duk wani wanda zai ce wai yana son annabi ƙarya yake, bai kai sabon annabi. Tunda su gashi a aikace, ni da kai fa yaya? Abubuwa nawa aka hana mu ba mu hannuwa, nawa aka ce kar mu yi, amma muna zuwa muna aikatawa. Allah ya ji kansa da rahama. Manzo Allah ya ce a hadisin Ibn Hibban da Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, annabi yana cewa ku nisanci giya, dan ku ita ce shugaba, ita ce uwa a cikin dukkan wani barna. Duk wata barna ta biyo bayan giya. In an sha giya ba abin da ba za a yi ba. A sha giya a yi sata, a sha giya a yi zina, a sha giya a yi kaza da sauransu. Kamar lam yashani fa, duk wanda bai nisance ta ba to ya saba wa Allah da manzon Allah, kuma ya cancanci azaba da saban Allah din da yayi da saba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi. Allah yana cewa duk wanda ya saba wa Allah da manzon Allah, ya ƙetare dokokin Allah da na manzon Allah, to Allah zai shigar da shi wata wuta yana mai kaddara madawama a ciki, kuma yana da azaba ta wulakanci, shine walau azabun muhin. Kenan sayar da giya, shan giya da taimakon masu shan giya ma shi ma duk haram ne. Yanzu ana ina so ku gane wani abu guda. Kun ga wannan duk ayoyi, musulmi alhamdulillah baya shan giya, baya taimakon mai giya, amma ku sani cewa gidajen da ake sai da giya a garin nan, a nan Kano, mafi rinjayen su gidajen musulmi ne. A iya sani na dai, ni ban san wani musulmi da yake da shagon sai da giya ba shi a nan dai. Amma kuma akwai masu gidajen da suke da ginannin gidaje sun ba wa masu sai da giya. Mutum ya ɗauki gidansa ya ba wa arne haya, ya yi zina a gidan, ya ɗauko matan banza a gidan, gidajen nan na Sabon Gari. Na'am, akwai nasu, amma da yawa na musulmi ne, da yawa suna nan suna zaune suna cin kuɗin hayan, suna nan a cikin gari muna tare da su, wataƙila ana sahu da su guda a masallaci, amma kuma duk shekara ana kawo musu hayan kuɗin gidajensu da ake sayar da giya a ciki. To ka ce baka shan giya, kuma ka ce addininka ya haramta ka sha giya, to yaya kake taimakon mai giya? Ko a gidajen gwamnati suke haya, ko kuma duk gidajen nan nasu ne? Duk gidajen da ake sai da giya Sabon Gari yanzu nan kana zuwa babu layin da zaka bi ba a sai da giya, kala kala tana nan. To gidajen su waye? To kar mu mai da hankali kaɗai akan ayoyin da suka ce kar a sha giya, kar a sha giya, kana jin a ranka cewa ka kuɓuta. To kuma gidajen hayan da ka ɗauka ka ba su ba. Wani zai ce, a to ai ni ba ni nace siyar ba. Ba kai kace siyar ba, amma gidanka ne, kana da iko. In ka zo gyara ba kana tashin su ba, ba kana zuwa ka ƙara musu kuɗin haya ba. Yanzu kai za ka iya ka jure ma kanka ka je ka karɓo kuɗin hayar gidan giya ka ciyar da iyalinka, Alhaji, saboda kana neman kuɗi. Tun duniya tana kwance, tun tile-tile sun samu kuɗi sun gina tafka-tafkan gidaje a wannan wurare, suna karɓan kuɗi suna ci, suna ciyar da iyalinsu. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Sannan har yanzu giya ɗin na ‘yan uwana, ku sani cewa ba an canja mata salo da yawa. Yanzu akwai giyar da aka yi ta kamar biran nan take. Yanda kaga biran nan, kaga yana da ruwa a ciki ko?
Kaga wannan buɗe shi haka za ka yi, to ita ma haka take. Kawai kan za ka ɗan ɓunci ne, sai ka tsiyaya kawai kaɗan, sai biyan buƙata. Kaga ɗan ruwan biran nan bai da yawa. Yanzu ƙauyanci ne ka je ka zauna a gaban tebur ana ta ɗura maka kana ta kwankwada. Yar kaɗan ce za ka sa, sai satisfaction, in ji su da faɗa. Akwai giyan da an yi ta duka duka kwalbarta bai wuce wani IC recorder ɗin ba. Suna nan kala kala, sun fi 100. Akwai giyoyin da ina irin lemon kwali ɗin nan, ba akwai lemon kaman irin asir asir ɗin nan, irin waɗanda ake amfani da roba ana zuƙan nan. Kan jan faɗi sunan su ce na ce abin nasu giya ne, kun dai gane su ko? To duk akwai giya irinsu, an musu kwalliya, an gyara kwalayen, kai ka ɗauka wani lemo ne tafiyayye, giya ne a ciki. Yadda za ka ɓinci ne ka sa wannan ɗan abin tsotsan, haka suke siya. Akwai wacce aka yi ta minti, akwai ta chocolate minti. Sai kana zaune da mutum sai ga ya buɗe minti ya jefa, kai ka ɗauka tomtom yake sha, ashe giya yake sha. Da 'yan hizba suna zuwa suna tsare hanyoyi saboda kar a shigo da giya Kano. To sai suka gane cewa abin ya wuce tunaninsu. Akwai abin da a katan katan da aka kawo maka shi sai gan shi kamar biskit, amma duk giya ne wallahi. Ina irin gwangwanayen nan na lemo, gwangwanin lemo, lemo na gwangwani wanda yake dan gas nan bat a buɗe shi, shi ma akwai giya giya da yawa irinsa, da yawa fa ba kaɗan ba. Daga nan nake cewa akwai ticin gam, akwai ticin gam. A nan nake cewa mutum ya san lemon da zai sha, ba kawai da kaje ka ga lemo ya mai kyalkyali, musamman a wuraren da ba garin ku ba, irin can haka jihohin can, in ka je hotel ne, ka je cikin fridge ɗin su ka ga wani lemo ya burge ka, ka yi hankali, za ka je ka ɗura wa kanka alhamru. Duka wannan malam ana yi ne don faɗa da Allah. Sannan uwa uba malam, galiban tirelolin da suke yi wa dakon giya, alhamdulillah a Kano ba kamfanin giya, ko akwai? Akwai? Babu ko? To alhamdulillah, kada Allah ya sa a yi. Tirelolin da suke zuwa suke dakon giyar suna kawo ta, majoritin su galiban tirelolin musulmi ne, direbobin kuma ma musulmi ne. Wani jami'i yake gaya ya ce wallahi malam, wani lokacin ƙarfe 3 na dare muke fita a yi mana waya, a ce mana ga mota kaza ta taho lamba kaza, gaba ɗaya giya ne a ciki da ita, za a shigo da ita. A fili haka ba za ka gani ba a nan, tunda aka gabatar da shari'a aka ce wai an haramta shigo da giya Kano, amma abin mamaki ga ta a Sabon Gari. A tireloli ake shigo da ita, akwai wanda ake shigo da ita a golf golf ɗin, akwai wanda ake shigo da ita a J5. Waye isa ya tsare su? Akwai wani ɗan karotan da ya isa ya bincika ya ce mai a ciki, ko wani ɗan hizba da ya isa ya tsaye da su. Wanda ma hizba ma suna ɗan ƙoƙari da ruhin addini a tattare da su, suna jin a ransu cewa aikin addini suke yi. So mu daina yaudarar kanmu. An ce ba a shan giya, ana ba da gidajen haya wa masu giya, ba cinya ba kafar baya. An ce ba a shan giya, an ɗauki motoci ana business saboda ana ba da kuɗi da yawa, ana dakon giya da wannan, ana kawowa ƙasashen musulmi ko garurrukan musulmi, kuma wai an ce wai ba a shan giya. Mutum zai tutiya da ƙirji ya ce shi musulmi ne baya sha. So duka wannan shi ma haramun ne, kamar yadda yake shan giyan shi ma haramun ne. Abdullahi dan Abbas yake cewa yayin da Allah ya saukar da haramcin giya, masha sahabatu ba'dhum ila ba'dhin, sahabbai sashin su sai suke ta tafiya wajen ƴan uwansu suna cewa subhanallah, ai an haramta giya, an daidaita ta.
Da shirka kenan, shine kamar idilan lishirki kenan idan mun ɗauke shi a matsayin kwatankwacin. Sun tsorata, sun firgita. Haka Imamu Tabarani ya rawaito da wannan hadisi, ya rawaito wannan hadisi Imamu Al-Hakim. Abdullahi dan Amr dan As sahabi ne, ya tafi a ra'ayinsa cewa innal khamra akbarul khaba'ir, lalle giya tana cikin mafi girman zunubai, cikin manyan zunubai ma to giya ita ce a gaba, tana cikin manya-manya. Haka Imam al-Hakim ya rawaito da Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Awsat. Imam Zahabi ya ce tab, lalle dai ba makawa, lalle giya kam ita ce uwar dukkan wani zunubi, umul khaba'is. Allah ya tsine wa mai shan tafi ghairi hadisin, ba hadisi ɗaya ba, bayan haramci mai shan giya tsinanne ne. Allah na ba nuna shi. Yanzu yau a makalla in dare yayi, yadda zaka gane abin tausayi ko da daddaren nan ko dare yana tsalawa, in kana so ka gane musulmi masu shan giya cikin talakawa miskinai, yaran mu matasa, da yadda 10 ta yi, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, France Road ɗin nan, nan suke zuwa suna sheshemewa suna zubewa bayan gidan jaridar Triumph, titin nan na Triumph, titin Gwammaja, titin Ƙofar Ruwa daga Bokabo, wannan titin da ya gangaro ya shigo cikin gari. Idan kana so ka ga 'yan giya, yara matasa mashaya giya, to duk inda dare ya kai maka ƙarfe 11, 12, ƙarfe 1, 2, 3, to a nan suke. Da 'yan sanda suna bi ma suna ɗiban su, suka ga kaya kawai suke ɗiba, ana talafka su a bayan pickup ɗin, kayan banza ne, ka ɗauke shi ka kai shi ta ma fitsari a mota. Akwai wanda za ka gan shi ya faɗa kwata, wannan kwatar da kake gani a ciki zai kwana wallahi. Wani akan dandamalin kwaltan nan sai dai Allah ya kiyaye shi, nan zai zo ya kwanta, ya sha giya, yana wani mai ɗan ƙoƙari kuma yana tangadi yana faɗuwa. Kuma abun mamaki, duk gidajensu suke tafowa a cikin gari, iyayensu sun san su, mutanen unguwarsu sun san su, haka za su suna tangal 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 su shiga cikin unguwa su kwanta su yi baccin su, washe gari kuma su farka su. Duk dai kuma dai mu musulmi ne, ba a shan giya. Suna cikin manya-manyan kwastomomi da suke shanye giyar garin nan. Daman su arna, inyamurai, kafirai, daman su suna sha, su ba su ɗauke ta wata aba laifi ba. Amma ni da kai musulmi ɗan musulma, wace irin tarbiyya ce wannan mutum ya tashi daga makwancinsa, daga inda yake, ya shiga cikin waɗannan mutane ya je sha giya? Wannan wanda suka bayyana kenan. Akwai wanda za su sha ne a tuka su a mota. Wallahi karatu nake ina faɗa, Allah ya isar da shi kunnuwan waɗanda ya kamata su ji su gyara. Akwai matar da take mun fata, take ce mun, malam, a taimaka mana da addu'a. Ta ce mai gidana babban ma'aikacin gwamnati ne, ya kai matakin albashi kaza, babba ne, su ne manya. Ya ce amma in Allah, ta ce amma in sha Allahu malam baya fita hiransa sai irin 11, 12, zai hau motar sai tafi kuma da direbansa, kuma wallahi gidan giya yake zuwa. Ta ce abin da yake bakanta mun rai malam, kullun dare haka ake damun da shi ƙarfe 2, ƙarfe 3. Daman ɗakinsa daga garejin motarsa yake shiga. So idan direban ya zo ya shigo da shi, akwai wata wheelchair yana da ita, musamman ya same ta saboda taimaka masa. Wheelchair, kun san wanda ake tura marasa lafiya nan? To ya riga ya training ɗin direban nasa. Ta ce idan ya dawo da shi cikin dare ƙarfe 2, ƙarfe 3, haka zai tuntsurar da shi a bayan mota, zai kama kama ya ɗoro shi a kujerar nan, sai ya turo mun shi. Ni kuma haka zan ƙarisa in tura shi, in tuntsura shi akan gadonsa ya je ta bacci.
Ta ce shi ya san na san yana yi, amma abin da yake damuna, muna da 'ya'ya sun girma har sun kai jami'a, amma mutumin nan bai daina shan giya ba. To yana ana magana ana shan giya, ku daina tunanin waɗannan talakawa miskinai su kaɗai ne. Wallahi akwai manyan mutane, wasu wallahi suna da kujeru na sarauta, wasu suna da kujeru na siyasa, babban matsayi, amma 'yan giya ne. Kuma na gaya muku, giyan nan kala-kala ce. Kar ka ɗauka ta talakawa da ake zuwa kan teburi ana sha, ana kurɓa, ana ba ita ba. Akwai ta manya, akwai ta manya, akwai ta manya. Ni ban tsorata da harkar ƙasar nan ba wallahi, ban firgita da harkar ƙasar nan kuma harkar wasu daga cikin manyan ƙasar nan ba. Sai da wata ran aka kama wani ɗan uwana, yana nan yanzu haka a raye, irin masu satar mutane, masu cin mutanen nan suka kama shi a nan tashar Mariri, aka loda shi. Ana ina ne, ina ne, Maiduguri ne, Maiduguri, Yobe ne, ina ne, Gombe ne, ina ne, irin wannan. Zo malam, saura mutum biyu, mota ta cika, saura kaza. Yana sauri ya cika, ga mota ta kusa cika ne, ya ce station wagon ne ya shiga nan, suka loda shi da shi da wani bagobiri suka sa su. Wallahi malam, ashe mutanen barayi a tasha sun zo da motar, sun yi lodi su ya su, an ce saura kaza. Yasa yawanci ka je tasha ana cewa saura mutum kaza, tsaya ka leƙa ka duba ka gani, ka buga la haula lafiyayya kafin ka shiga da ayatul kursi. Idan ka ga hankalinka bai kwanta ba, ka ce kai, bari in bi sabuwan nan. Wallahi gwanda ka je ka bi sabon layi. Wallahi wannan duk ribar kafa ne ku ɗauka. Aka ɗauke shi aka tafi da shi, aka ɗauke shi aka tafi da shi. Ya ce yana shiga motar nan gaba ɗaya kawai sai ya fita daga hayyacinsa. Ya ce yana farkawa, shi fa Gombe za shi, yana farkawa yana buɗe ido sai ga an sa "Welcome to Maiduguri", kuma shi kuɗin Gombe ya biya. Daga nan kuma hankalinsa ya ɗauke, kai ta yawo da shi, aka yi ta yawo, aka je aka yi shi wani gida. Ya ce malam, da idona na gani inda ake yanka ɗan adam wallahi. Ya ce duk ranar Lahadi da safe ƙarfe 9 suke yanka mutane. Za a kai ka a aske ka tas, akwai ɗakin da za a kai ka sai an maka aski wanda duk ya kai daidai yankan an biya kuɗin shi. A lokacin da ya ce min mutum ɗaya 85,000 ne kuɗinsa, ƙato lafiyayye dai 85,000. Sai ka ce sa wallahi. Da wannan ba duk ba shine abin tashin hankalin ba. Ku ji da kyau, ina gaya muku don kusan halin ƙasar nan. Ana magana giya ma da sauƙi wallahi. Ya ce wallahi malam, suna da wanzamansu, wanzamin shi ma kamo shi a kai, kuma da ofis da komai da tafka tafkan freezer, irin freezer freezer ɗin nan, deep freezer, ƙatti na zuba naman mutane a yanka a feɗe. Ya ce a gabansa ana waya da Allah akwai wani an bugo daga wani guri ana tambayan masu gida akwai naman, wai akwai naman duwawu, shine nama zalla ba kashi a ciki. Ya ce wallahi a gabana na ji ana faɗa. Wani kuma ya bugo ya ce akwai harshe, harshe cire shi ake gaba ɗaya, ana naɗe shi a leda haka sai a sa shi. Ya ce a gabansa aka yi. Bankare mutum, a zo a bankare shi, ƙarti za su bankare shi, a ɗauki wuƙa, yanda ake yanka rago haka ake yanka mutum a ƙasan nan. Ya ce bagobirin nan da aka tafi da su tare, ya ce shi dai tun da aka sa shi a wannan ɗakin, kuma wallahi ɗakin ba kwaɗo, kuma ba za ka iya fita ba. Da an ce ka shiga, shiga za ka yi, kuma wallahi gashi a buɗe, wallahi gilas ne kawai, gilas kawai, sliding ne, wallahi ba ka iya fitowa ba. Ya ce gudawa kawai yake bagobirin nan tun da yanzu gudawa nan bala. Wallahi gudawa. Ya ce na rasa me, ya ce ni dai kawai dai Allah ya taimake ni ina da askar ɗina. Na ce ya Allah, in haka ka rubuta mun mutuwa a nan shikenan. Ya ce Allah na kama na yi ta zikiri. Yana magana akan muhimmancin addu'a ne. Ya ce shi kan ya ga tasirinta. Ya ce a gabansa aka ɗauki bagobirin nan aka naɗe shi, suka yanka shi, aka farke shi.
To mahallin shahid ya ce suwa suke sayan nama? Ce wallahi malam, hotel ne, yadda ka san hotel na cin abinci. Da daddare ake zuwa bayan ƙarfe 10, manya-manyan motoci ake budewa suna shigowa a gate. Sai mutum ya zo ya zauna, sai a sa mai plate ɗaya na naman mutum naira 20,000, 25,000, mai araha 15,000. Ya ce haka za ka ga. Ya ce wallahi malam, ban ga arne ɗaya ba, ko kafiri ɗaya ban gani ba mai cin naman nan, musulmi ne nake gani. Kuma manyan mutane da mota da mai tsada, ya zo ya zauna ya ci ya gama, a bashi abin tsekale a wannan ƙashi da wannan abin nan ya ciccire, a kawo masa ruwa ya kuskure abin nan ci naman mutum plate plate. Wani kuma odarsa ake a ɗiba a naɗe shi a sa shi a freezer a tafi da shi. To ya aka yi Allah ya kuɓutar da shi? An zo an kwaɓe shi za a cire rigarsa, sai ID card ɗinsa sai ya faɗo. Sai aka ga malamin makaranta ne. Sai me sa a yanka mutanen? Sai ce kai malamin makaranta ne? Shi ka ai kai mai taimakon mutane ne, ɗan ina ne kai? Sai ya faɗi sunan garinsu, sai kuma ya dace da sunan garinsu shi ma. Sai ce ka ai ku gaskiya zan taimaka ma tun da garin mu ɗaya kuma malamin makaranta ne kai. Kaga amfanin malamin makaranta ko? Tun daga nan ce lalle malamin makaranta yana da mutunci. Ya ce to zan maka hanya, ranar kaza lokaci kaza zan baka aiki, za ka je ka nome mana bayan gidan nan da fartanya ga ta nan, in ka je kai noma ka rataye fartanyan nan kai haka ba waiwaye. Eh, wamdu haisu tu'maru da kenan, wala yaltafit minkum ahad, kar wani kar ai waiwaye. Yace hakan yayi. Yace wallahi abin da ya gigita ni malam, sai a ɗebi mutane a wurin a ba su fartanya su je gona fa su yi noma kuma su dawo, ba ɗan aiki ba ɗan rakiya. Ka fita daga gidan ka je ka yi noma ka dawo da kanka saboda bala'in tsafi. Kaga duniyan nan ka riƙe Allah kawai. Kuma tsafin nan ba wanda baya cin sa. Wallahi kowaye ne kai za a iya maka kuma ya tasiri a kanka. A nan na san mutumin da shekara shekaru ake gaya mana gidansa kawai aka zo aka yi sallama, yana fitowa aka yi masa haka yaka yaka, kaga haka yaka, ana cewa yaka ɗin nan da ya fito ya rinka bin su, shikenan kawai. Tsafi a ƙasan nan, sihiri, magic. To kaga ana maganar shan giya, to wannan da ɗan sauƙi ko in ka hada da wannan. Haka bawan Allah na Allah ya kubuto da shi, shi kansa shi ma da ya ɗebi ina jin wajen wata 3 yana gudawa, ta ƙi tsayawa, yana ta jinya. Mu mun gama ɗauka abin nan waye da sauransu ya abin nan ya mutu. Shi yasa wani lokacin ana cikiyar wane wane ya fita da yan doguwar riga da waye waye, ina tuntunin sun gama cinye shi, kuna cikiyarsa da doguwar riga. Wannan yana cikin fasad barna da ake a cikin ƙasar nan, barna ta'adi. Amma kar ka manta ɗan adam ake yi, ɗan adam su cinye shi kuma su yi tsafi da shi, a sha giya, a taimaki masu shan giya, a yi sihiri da ɗan adam, wani a tone shi a kabari, wani a sace shi, a yanka shi, a gasa shi, a babbaka shi, a cinye shi, wani kuma yanka shi za a yi a cire wani abu. Ya ce wallahi a gabana malam aka ɗauko wani yaro almajiri ne, shi kuma wani ne wai ya ce maƙogwaron almajiri yake so. Kawai wannan almajirin, ka san ina suka je? Ya ce wallahi irin almajiran nan masu kwana a waje kawai. Can aka je kawai da mota yiwu aka tattara aka ɗiɗɗebi na ɗiba kawai aka tafi da su. Ya ce ga sunan da 'yan kwanukan su duk an zo da su da ya rigunan su. Lauje aka sa a nan haka maƙogwaron aka danna, da aka danna aka kwarfato shi, maƙogwaron kawai ake so, shi ne kawai shi kenan aka je. Shi kuma wannan na tsafi ne, shi kuma bara a ci naman shi ba.
Haka kawai aka tona rami aka jefa da shi, maƙogwaron ake buƙata. Duk wanda aka ce wani part ɗinsa ake buƙata, to in an cire wannan, sauran gangan jikin nama ya zama haram, ba su amfani da shi. Malam, wannan abun ina gaya ma, yawa yawa manya-manyan jihohi a ƙasar nan, kaɗan baka samu gidan da yake akwai irin wannan ba, ana wannan abu. Yan secret society, yan tsafi, yan waye, duka su nan. Kuma wallahi malam, an san da su, an san da su, an san da su. Lokacin nan samu wani labarin, na yi fata faɗa a karatu, na samu wani babban mutum, babban sosai, ya kai matsayin maye shugaban ƙasa, har ma ya taɓa fitowa neman shugaban ƙasa. Ni da shi na gaya masa wannan, ce masa wannan ga abin da ya faru. Sai dariya, ya ce akar makallawa kenan. Ce to ka je ka ci gaba da karantar da mutane, ka bar wannan magana. Ƙwarai ƙwarai. A je a ci gaba da karantar da mutane, ka haƙura da wannan magana, ba abin da za ka iya yi a kanta. Yi dai kai dai kai wa'azi kawai, a bi Allah. Inda Allah ya sa ya bi shi kenan, wanda bai bi kuma. To nan ƙasan nan kenan. Ga wannan abin da ake ta faɗa, satar mutane, kidnapping ɗin nan da waye da sauransu, kuna wasa, abu yana ta hauhawa, yana ƙaruwa wallahi. Allah saka kwamishinan 'yan sanda da alheri. Na ga akwai wani seminar da ake ƙoƙarin a kira manyan mutane a tattauna da su, saboda abun ya yawaita. Ya za a kubuce wannan abu? Satar mutum, a ɗauke shi hakurin sai a ɗauke ka, wani a harbe shi, wani kuma a karɓi kuɗinsa a sake shi, duka a ƙasar nan. A ɗauki hoton mutum da bindiga da jigida, ce ni ne wane, ku haska ni ku ganni, muna wuri kaza, mun isa, duk wanda ya zo kaza kwanansa ya ƙare. Abubuwa ga sunan, wato ka kasa ganewa. Wani lokacin a ce ai Fulani sun je sun kakkashe mutane, a ɗauko hoto a ce Fulani sun yi kaza. To wani lokacin kuma a ɗauko waɗancan a ce sun kashe wani, sun kashe wani. Yanzu abin da ake ƙoƙarin a tabbatar shine a ƙasar nan, kuma da hankali, shine haɗa faɗa tsakanin Hausawa da Fulani. Sai a ɗauko wani mutum ya rashin mutunci, ya faɗi maganganu, ya yi maganganu irin na Fulanin, sai a ce ai ya ce in an taɓa su sai sun kashe Bahaushe kaza. Ku nutsu don Allah, ku nutsu. Shi ba Fulatani ne, in an yi kaza duk wanda ya taɓa su zai kashe Bahaushe kaza. Kaga a nan so ake yi a samar da wata gaba da ƙiyayya tsakanin Hausawa da Fulani. Kuma Hausawa da Fulani nan majority su duk musulmi ne. So kaga a hankali cikin sauƙi, tunda an ci can Boko Haram an yi abin da aka yi, to nan kuma za a zo a kawo na Hausawa da Fulani ku yi ta kashe kanku. Yanzu akwai a Najeriya za ku iya bambancewa tsakanin Bahaushe da Fulatani? Yanda aka cakuɗa, yanda kuka zama jiki, Hausa Fulani ma ake cewa. To sai gashi yau wani an turo shi ko an turo wasu ko ana ta faɗa, ana ta abubuwa, ai Fulani kaza, Fulani kaza. Ina jin fatan kuna fahimta, da na ƙarya da na gaskiya, saboda ana da wata manufa. Ina fata ana fahimta. Ai a rediyo ai an ce wani jirgi ya gagara sauka saboda Fulani suna kiwon shanu a airport, sun zo runway ɗin jirgi, jirgi ya gagara sauka, shanun Fulani ya hana su. In ban da tsabar dabbanci da rashin hankali ba, ina masu kula da airport ɗin? Ya aka yi suka bari har shanu suka shiga? Dan a zagi Fulani, wai Fulani ne wai masu kiwon shanu a airport. Ka ji fa a rediyo, wannan abun kunya ake faɗansa. Imamu Zahabi, Allah ya ji kansa rahama, ya kawo mana wannan fasali ne don ya nuna mana ɗaya ne daga cikin ummul khaba'is, manya-manya abubuwa na barna na ta'adi da mutane suke aikata, shan giya. To amma bayan shan giya akwai caca, na gaya muku, akwai kisan kai, akwai waye, akwai waye, akwai waye. Duka wannan musulmi ya kyamace shi, ya guje shi, kuma kada ya je yana son sa a ransa, kuma kada ya taimaki masu yi, kada ya taimaki masu yi. Amma wallahi ina gaya muku, abun ya wuce yanda kuke tsammani. Yanzu ta kai ga Wai manya-manyan biki a garin nan, tarurruka da ake yi, idan mutum ya kai wani shine wani ne, don ne shi, in ya tara fati ya gayyato abokanai da abin nan, har giya ake kawowa. Wai dan kar wani ya zo shi kuma giya yake so bai samu giya ba a cikin kayan fatin. Wallahi mutum da kuɗinsa ya hayi wuri kuma a sayo giya a kawo a zuba, wai ko ba za a sha ba a ajiye ta dan dai a nuna wa Allah lalle an waye. Wannan fa na gaya mu duk a garin nan ake yin su, kar ku ce wai wani wuri ne. Musulmi ne zai zo yana yayi aure zai yi fati, ya gayyato abokanansa, yana da abokanan karatunsa, wasu a Lagos, wasu a kudu, wasu a kaza, wasu a kaza, so za a ci abinci, za a yi kaza da sauransu. Nan gaba naman karnuka ma za su rinka sayowa suna kawowa suna sawa, saboda kar wani ya zo ya nemi naman kare ya rasa, saboda kawai Allah ya bashi wadata. Zunubi ya mana yawa, laifuffuka sun mana katutu, shi yasa mun kasa jin daɗin rayuwarmu gaba ɗaya. Ka kasa gane me jin daɗi a rayuwa, me jin daɗi. Wallahi akar makalla, wani ya je tafka barna da laifi, wannan masifar ta zo ta shafe ka, ta dame ka, ka kasa yin bacci, hankalinka ya kasa kwanciya, ka kasa samun natsuwa. Saboda wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da Allah zai saukar da ita, ba za ta shafi wanda suka yi zalunci a cikin ku kadai ba. Idan an yi, in bala'i ya zo, ya ummu salih wa talih, yana hadawa da na kirki da na banza. Kazanta ga ta nan, ban yi ma maganar zina ba, ban ma maganar luwaɗi ba, luwaɗi, luwaɗi malam, luwaɗi malam, luwaɗi. A ta neman maza, namiji ya nemi namiji ɗan uwan shi. Barna yanzu nan a garin nan ana faɗa wallahi, wai a Adaidaita Sahu nan in ka hau mashin Adaidaita Sahu ba kai yi da gaske ba sai a tafi da kai. Ka shiga mutum biyu ne ka tara baka sani ba, ashe nasu ne Adaidaita Sahu, kana shiga su saka a tsakiya, ko shi kenan a tafi da kai, ko a watsa maka wani abu kawai dan barna, kawai a cuci dan adam kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa kamar yadda Abdullahi dan Umar ya fitar riwayar Muslim, kullu muskirin khamr. Kaji ko? Duk abin da yake bugarwa giya ne. Shikenan tarifin da muka yi ya fito ko? Annabi ya faɗa riwayar Muslim, kullu muskirin khamr, duk abin da yake bugarwa giya ne. Wallahi ko nono, fura da nono, tsatsaman fura da nono ka je ka ɗebe shi ka sha shi a haka, ya bi dagar da kai, ya zama khamru, ya zama khamru. Ko rubabban tuwo ka je ka ci ka fara tsalle, ya zama maka khamru. Kullu muskirin khamr, ko lemon zaƙi ne ko zoɓo aka je aka sarrafa shi ya bugar da kai, ya zama khamru. Magani ne na mura, an yi shi don mura ne, sai kai ka canja shi ka ƙara dos ɗin don saboda ya bugar da kai. Su waɗanda suke bugar cewa suke wai buguwan canja yanayi ne. Idan ka shiga damuwa, ka gane ko stress ya ma yawa, ɓacin rai, duniyar ma baka da kuɗi, kawai idan ka ɗan haɓa ka afa, to sai ka ji gaba ɗaya ka fita daga ba wannan yanayin da kake ciki, to ba shi ba ne, wani ne na daban. Kawai za ka rinka ganin ka a sama ne kawai. Yasa ɗan giya in ya zo ƴar ƙaramar kwata in zai tsallaka ta, sai ga sai ya naɗe kafar wando. Ɗan guri ba ɗan ƙarami ne zai tsallaka, sai ya yi sufa sai tsallaka. Yadda ka san irin wanda yake idan sa lafiya kalau ya sa irin gilas medical ɗin nan, to haka. To wai yana canja musu wannan yanayi, sai su ɗan ji wani daɗi, sun ɗan huta, in ji su da faɗa, wal iyadu billah. Ya ce wa kullu khamrin haram, duk kuma wata giya, duk abin da ke bugarwa haramun ne. Wanda ya sha giya a nan duniya ya mutu, walam yatub minha, bai tuba da shan giya ba, wa huwa yudminuha, yana kwankwadar ta, lam yashrabha fil akhirati, to a lahira bai zai sha ta ba. Eh lalle a lahira akwai giya ta yan aljanna.
Za mu ɗebe ta bil haƙƙi, da gaskiya. Allah ya so yadda ai ta aljanna ce, ko ba ka ba ne? Kar wani ya ji kyamarta. Yawa, Allah ya ba da labarin cikin suratul Ahqaf ko wa min khamrin laddatin lisharibina anharun, ko min khamrin laddatin lishar, ko kogi ne guda na giya. Allah ya ce laddatin lisharibina, mai daɗin sha ga masu sha. To duk wanda ya sha giyar duniya, ya mutu yana shan giyar duniya bai tuba ba, to ba zai sha ta a lahira ba. Me ake nufi? Ba zai shiga aljanna ba. Ya lal musiba, ya Allah ka kiyaye mu. Kaga wannan ai tashin hankali ne ƙwarai da gaske. Imam Muslim ne ya rawaito. Akwai kogin nono, akwai na giya, akwai na zuma, min asalin musaffa. Ga 'ya'yan itatuwa kala-kala a gidan aljanna. Amma hukumar da za a yi ma shine ba za ka sha ta ba. Kai, malamai suka ce ko ka shiga gidan aljanna ba za ka sha ta ba, tunda akwai abin da za ka zo doka ce. Kamar yanzu misali, ya tabbata cewa a hadisi, duk wanda yake sakaci da sallar la'asar, duk wanda yake sakaci da sallar la'asar, baya yin ta akan lokaci ko akan jami'i, yana wasa da ita, to idan ya mutu ba zai ga, in ya shiga aljanna ko ya shiga aljanna ba zai ga Allah ba. Dan aljanna babban abin da ake girmama su da shi shine ganin Allah. To wanda ya kuskure ya mutu yana wannan sakacin da sallar la'asar, to ukubar da za a yi masa, ba ya kula da sauran salloli ba, amma ya watsa da hafizu ala salawati wa salatul wusta, to za a haramta masa ganin Allah. Ya billahi. Kamar wanda yake sa zinari ne a nan duniya. Allah ya ce namiji haramun ne ya sa zinari, alhariri. Annabi ya ce duk wanda ya daura su a nan duniya, to ba zai daura su a lahira ba. Aljanna duk kwalliyar da za a yi a sa zinari, kai ba za ka sa ba. Amma yanzu malam, wasu da suka ci gaba, cokalin da yake cin abinci a gidan, saboda yana da wadata, cokalin zinari, saboda yana da kuɗi, carbi da yake biya, carbi sai ya sa aka yi masa na zinari, shi ne don isa. Agogo na hannunsa zinari ne, tsagwaransa ruwan zinari, gold, saboda yana da wadata. Amma kuma wai musulmi ne, kuma annabi ya hana, ya ce kar a sa. Mace ya halatta ta sa shi a nan, a kirjinta, a hannunta, a kunnenta, komai ta saka, amma kai an hana ka. Haka Allah ya ga dama. Kuma wannan hadisin kenan. A riwayar Muslim daga Jabir, manzo Allah ya ce inna alallahi ahadan, lalle Allah yayi alkawari ga duk wanda ya sha abu mai bugarwa. Ku ji, liman yashrabul muskira, wanda ya sha wani abu mai bugarwa, Allah zai shayar da shi daga ruwan ciwo na 'yan wutar jahannama. An yasqiyahu min tinatil khabal. Me tinatul khabal za a shayar da shi? Yace irqu ahlin nar, ko dai gumin 'yan wuta.